Son ki ne sanadi. Babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ishaq, ina tsananin son Zuhura, tamkar numfashina. Ba ni da wani buri da ya wuce ta kasance matata, uwar 'ya'yana. Ya ɗan yi shiru, haɗe da shaidawa, daga bisani ya ci gaba da cewa, a matsayinka na wanda yake da kusanci mai ƙarfi da ni, kana ganin Zuhura ta dace da zama uwar 'ya'yana? Ajiyar zuciya Ishaq ya yi, ya ƙara dafe sitiyarin kan motar. Ka gafarce ni mai gida akan abin da zan faɗa. Ba tun yau ba nake gani sam Zuhura bata dace da kai ba. Allah ya yi ka natsatsen mutum, mai kamun kai, mai tsananin kula da addini. Kana taka tsantsan da duk abin da zai shafi addininka. Sai nake mamaki, duk da kasancewarka mai kamun kai, me zai sa ka auri mace irin Zuhura? Ba wai Zuhura tana aikata masha'a ba, a'a, sai dan ta kasance mace mai bayyanar da surar jikinta ga mazajen da ke titi. Ita a ganinta wannan ba illa ba ce. A nata ƙazamin tunanin, sai take ganin saka matsatstsun tufafi shine wayewa. Tun daga lokacin da na fahimci haka a tare da ita, sai na gano cewa ko dai tana da ƙarancin ilimin addini, domin babu wata wayewa da addinin Musuluncin bai zo mana da ita ba, ko kuma tana da ilimin kawai ba ta amfani da shi ne. To kuma a nan akwai babbar illa, domin ta sani ta kuma take sani. Allah ya shiryar da mu, ya sa ta gano illar da ke tattare da abin da take aikatawa. Amin, Ansar ya faɗa, cike da gamsuwa da amsar da Ishaq ya bashi. One more questions, Ishaq. Ina sauraron ka mai gida. A lokacin guda Ansar ya sauke tagwayen ajiyar zuciya. Ishaq, kana ganin wannan matsalar ta Zuhura, wa ya fi cancanta ya fara tsawata mata? Mahaifiyarta, domin ita ce tushen tarbiyyarta. Ita ce a yanzu tafi kowa kusanci da ita. Sai dai 'yan magana suna cewa icce tun yana ɗanye ake tanƙwasa shi, idan ya bushe sai dai ya karye. Idan har ƙwaƙwalwarta ta auna daidai, kana nufin abin da wuya ko Zuhura za ta daina saka matsatstsun kaya? Ƙwarai kuwa, mai gida, domin ga dukkan alama ta yi nisa, ba lallai ba ne a ɗan ƙanƙanin lokacin ta daina sakawa ba. Amma zan baka shawara a matsayinka na wanda ke son ta. Ka jajirce, ka kawo mata illolin saka bankaɗaɗɗun tufafi. Saka irin waɗannan kayan yana ɗaya daga cikin dalilan da zina ta yi yawa a doron ƙasar nan. Mai gida, na san kana matuƙar son Zuhura. Ka dage ka nuna mata illar da ke cikin kayan da take sakawa. Ya ƙara sauke ajiyar zuciya. Ansar ya yi ya fesar da iska mai zafi daga bakin shi. Ishaq, na kasance ina cikin jinsin maza masu zafin kishi. In dai har Zuhura bata daina aikata wannan mummunan ɗabi'a ba, lallai zan bar ta bari na har abada. Domin ba zan ga maciji da rana tsaka na yi sakaci da zai sare ni ba. Ba zan auri macen da ba za ta bai wa 'ya'yana tarbiyya ta gari ba. Duk sanda nake yi wa Zuhura, zan haƙura da ita. Zuhura, tun a mota Beauty ta fara ziga mata kai. Tunda nake a rayuwa, ban taɓa ganin wulaƙanci tsirara irin wannan wanda Ansar Galadima ya miki ba. A bainar jama'a, zai kalle ki ya zabga miki dogon tsaki. Wallahi Ansar ya gama da ke Zu. Ke dai ki yi gaggawar ɗaukar mataki, ko kuma wankin hula ya kai ki dare. Yanzu dai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ta ƙarasa magana tana kwaɓe baki. Zuhura ta share guntayen hawayen da suka zubo mata. Babban abin da yake saka ni fargaba, shin me Ansar yake nufi da ni? Me ko yake nufi da ke da ya wuce yana dab da ɓarar da gwamnatinki? Zu, da kin ga kare yana shinshinar takalmi, wallahi ko na uban waye ɗauka zai yi. Ni fa bai fahimci inda wannan zauraron naki ya dosa ba. Na ji kin ce takalmi. Kare kuma ya Ansar bai kasance ɗaya daga cikin waɗannan ababen da kika lissafa ba. Dariya sosai Beauty ta yi. Wance har ta kulau da Zuhura.
Rai a ɓace Zuhura ta ce, "Look beautiful, Lil Beauty, kin san duk duniya ba abin da yake saurin bayyanar da fushina irin dariya. Ki daina tun muna shaida juna." Lil Beauty ta katse dariyar da take yi. "I am sorry, Tawan. I don't mean to hurt you." Dariyan ne ya zo min a bazata. Zu, ni a nawa fahimtar sai nake ganin kamar Ansar Galadima yana dab da canza sheƙa. Kamar yana dab da canza sheƙa sai ka ce wani ɗan siyasa? Ke, ni fa ban fahimci inda kika dosa ba. Ina nufin Ansar yana dab da canza ki. Yana dab da fatali da soyayyarki. Wani mahaukacin birki Zuhura ta taka. Ta gangara gefen titi ta yi fakin. Duk ilahirin gaɓoɓin jikinta rawa yake sai ka ce 'yar tauri. Kut ta haɗiye wasu miyau masu ɗacin gaske. Sai ka ce ta sha maɗaci. Yanayin tashin hankalinta tamkar na wacce ta samu saƙon mutuwar uwa da ubanta. Da ƙyar ta samu ta yi controlling kanta, ta tattara 'yan ragowar miyanta masu ɗaci, ta yi amfani da su ta hanyar cewa, "Cabɗijam, ashe kuwa ya Ansar ya ɗauko ruwan dafa kansa. Domin na tabbata fasa aurena tamkar yake da ya daɓa wa kansa wuƙa." Taɓa baki Lil Beauty ta yi. "Ke yanzu za ki iya auren wanda baya son ki?" Ke, uban wa ya gaya miki ya Ansar baya so na? Ubana, Lil Beauty ta faɗa. Tana kallon fuskar Zuhura. Tsaki Zuhura ta ja, haɗe da jan mota da ƙarfi ta haura kan titi. Ƙarfe 5:44 na yamma. Ansar ya fito daga cikin gida yana tafiyar sauri. Ya nufi parking lot ya ja motar shi. Da ƙarfi ya fisgi motar, gateman ya buɗe masa gate ya fice. Kai tsaye unguwar su Zuhura ya dosa. Daidai wajen da ya saba ganinta, a nan ya yi fakin. Zulumi yake haɗe da addu'a. Allah ya sa mai niƙab bata wuce ba. Har aka yi kiran sallar magarib yana zaune yana jiran tsammani. Daga bisani da ya tabbata ta riga ta wuce, dole ya ja motar shi ya tsaya bakin masallacin ya yi sallar magarib ya jira isha. Bayan ya yi sallar isha, ya yanke shawarar shiga gidan su Zuhura ya sha black tea wajen Abba mai gadi. Horn ya yi, Abba ya buɗe masa gate. Ansar ya yi fakin ya fito, ya nufi bakin gate ya tarar da Abba har ya mayar da gate ya rufe yana zaune. Ya sha rawani da baƙin yanki irin nasu na buzaye. Sallama Ansar ya yi mishi, haɗe da miƙa mishi hannu, suka yi musabaha. Daga bisani ya zauna. "Abba, akwai shi ko sai an dafa?" Murmushi Abba ya yi ya ce, "Sai an dafa Muhammadu, ban yi tsammanin za ka zo yau ba, da tuni na dafa mana." Shi ma Ansar murmushi ya yi, "Ba damuwa Abba, ko yanzu za mu iya dafawa, da zafinsa yana ƙunar baki, ya fi daɗin sha." Abba ya yi dariya, "Kai Muhammadu, lallai ka zama cikakken buzu. Saura kawai na fara yi maka naɗi." Dariya Ansar ya yi, "Abba, har naɗin ina so. Ni fa duk abin da zai fito daga gare ku, Abba, ina son shi." Daɗi ya lulluɓe Abba, ya san ƙaunarsu da Ansar daga Allah ne, domin yanda yake musu hidima kamar su suka haife shi. Daga Abba har Amma suna matuƙar ƙaunar Ansar, suna jin shi tamkar ɗansu. Auwal da ya ɓata shekaru masu dama da suka shuɗe, kamar yadda Ansar ya saba ɗaukar murhu ya ɗebo garwashi, ko yanzu hakan ce ta faru. Ya sunkuci murhu ya nufi biko wajen Amma. Da sallama ya shiga, Amma da ke ɗaki ta amsa masa. "Muhammadu ne?" "Eh, ni ne Amma, ya gida?" "Lafiya ƙalau Muhammadu." Amma ta faɗa haɗe da hankaɗe labule. Ta fito, ƙara gaisawa suka yi. Amma ta karɓi murhun ta zuba masa garwashi. Yayin da Ansar ya baza kunnensa ko zai ji ƙira'ar da ya ji ran nan. "Gashi Muhammadu." Amma ta katse masa tunani. Ya karɓi murhun a sanyaye har ya juya ya yi tako ɗaya zuwa biyu sai ya ja ya tsaya. Cike da jin kunya ya juyo yana kallon Amma. Ya zame masa dole ya tambayi Amma Abin da yake azabtar da ruhinsa, ko zai samu sauƙi ya kuma fita daga halin ƙila waƙala. Muryar nan tashi a sanyaye ya ce, "Amma, don Allah aron kaset ɗin nan na ƙira'a da na ji kina sauraro ran nan zaki bani. Ƙira'a ya yi min daɗi, ina son na nemo irin shi." Ga mamakinsa, sai ya ga Amma tana dariya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Muhammadu, ba kaset ba ne, Anal ce." Ras ras gaban Ansar ya yanke ya faɗi. Zuciyar shi ta shiga bugawa da sauri-sauri. Sai kawai ya yi murmushin yaƙe ya ce, "Ikon Allah, ni na ɗauka a DVD plate ne." "A'a, ba shi ba ne, ƙanwarka ce Anal." Ƙara shiga ruɗani ya yi. Shi dai yana jin sunan nan a bakunan mutanen gidan nan. Daidai da sau ɗaya bai taɓa cin karo da mai wannan sunan ba. Shin wace ce Anal? Lallai ya kamata na nemo sani akan wannan Anal mai zazzaƙar murya. A karo na biyu, ya ƙara juyawa jiki a mace ya fita. Yana zuwa ya miƙa wa Abba murhun garwashin. Ya ja kujera ya zauna, ya shiga tunanin wace ce Anal? Ko ma wace ce ita? Allah ya albarkace ta da daɗin murya. Gashi ta iya karatun Ƙur'ani, kowanne harafi tana ba shi haƙƙinsa. Zuciyarta tana mararin haɗuwa da ke Anal. Muhammadu, Abba ya katse masa zancen zucin da yake yi. "Na'am Abba." "Muhammadu, ka taya ni murna. Ƙanwarka Anal saura sura ɗaya ta haddace Alƙur'ani mai girma. Baka ji farin cikin da nake ji ba. Muhammadu, ni kan zuwa Najeriya ya yi min rana. ‘Yata ta albarkatu da ilimin addini da na zamani. Allah ya saka wa Alhaji Sa'id da gidan aljanna. Ya yi min alherin da har na koma ga Ubangijina ba zan manta da shi ba." Shi dai Ansar mutuwar zaune ya yi. Sai yanzu ya fahimci Anal ‘yar Abba da Amma ce. To ya aka yi duk zuwan da nake yi gidan nan ko a bisa kuskure ban taɓa haɗuwa da ita ba? Ansar ya hiɗiye yawu ya ce, "Amin Abba, ai yi wa kai ne. Ita kuma Anal, Allah ya sa mata albarka a karatunta, ya sa abin da za ka ci amfaninsa ne." "Amin Muhammadu." Yayin da Abba ya ci gaba da cewa, "Wato Muhammadu, ba yabon kai ba, wallahi ina alfahari da ‘yata, sai dai kash, akwai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya." Abba ya ɗan shaida damuwa ta bayyana ƙarara akan kyakkyawar fuskar shi. Daga bisani ya ci gaba da cewa, "Sanin kanka ne Muhammadu, mu baƙi ne, kowanne lokaci za mu iya komawa ƙasarmu, Agadez. A can Agadez muna zaune ne a wani ƙauyen daji. Allah jama'a mazaunan wannan ƙauyen ba abin da muka sani sai kiwon awaki da raƙuma. Muna rayuwa tamkar waɗannan awakai da raƙuma. Ka san dalilin da ya sa na ce da kai haka?" Ansar ya girgiza kai. Abba ya ce, "Saboda ba mu da wadataccen ilimin addinin Islama, bare a je ga ilimin boko. Shi ka ajiye shi a gefe, domin ba ma mu san menene shi ba. Zuwan mu Najeriya muka fahimci menene addinin Musuluncin, har muke gudanar da ibadunmu daidai. Shi yasa nake da burin Anal tana gama sakandare na aurar da ita, saboda ina fargabar komawa Agadez da ita. Mahaifina zai iya aurar da ita ga jahilan ƙauye." Abba ya ƙarasa maganar kamar zai fashe da kuka. Sauke numfashi Ansar yayi ya ce, "Wannan ba abin damuwa ba ne Abba, insha Allah. Kafin ta ƙarasa karatun nata, Allah zai kawo mata mijin aure. Sai dai Abba, wani hanzari ba gudu ba. A yanda na ji kana yaba hazaƙarta, me zai hana ka bar ta ta je makarantar gaba da sakandare? Kafin Allah ya kawo mijin sai ka aurar da ita." Jikin Abba ya ɗauki rawa yana girgiza kai. "Kul Muhammadu, kar ka sake yi min maganar makarantar gaba da sakandare ɗin nan. Ban da tambaɗewa da lalacewa da rusawa 'ya'ya mutane tarbiyya ba abin da suke koyarwa. Ai ni na ɗauki darasi daga kan yaran gidan nan. A da kafin su je makarantar nan, Duk faɗin unguwar nan ba 'ya'yan da suka fi su natsuwa da ingantacciyar tarbiyya. Saɓanin yanzu da ake buga misali da taɓarɓarewar tarbiyyar tasu. Ansar ya gyara zaman shi, ya ƙara fuskantar Abba, ya yi ƙasa da murya. Ni a nawa ganin Abba, duk mutumin da kaga ya je high school ya sauya kyakkyawan halinsa zuwa mummuna, to dama can yana da burin yin hakan. A yanda na ji kana yaba hazaƙar Anal, bai dace a ce karatunta iya sakandare ya tsaya ba. Abba, kai kanka kana da yaƙini akan irin tarbiyyar 'yarka take da shi. Ita bai kamata ka sa shakku a kanta ba. Ka bar ta ta ci gaba da karatu, irin basirar da take da irin wancan al'amuran musulmi za su amfana da ita ne ai. Har Ansar ya dasa aya, Abba yana kallon shi yana kaɗa kai. Alamar ya fara gamsuwa da jawabin nashi. Abba ya gyara zama. Muhammadu, ban ƙi ta taka ba. Ni ma na gabatar maka da nawa uzurin. Ba wai ina shakka ko kwankwanto akan Anal ba ne. Ina tausayawa irin rayuwar da za ta yi idan lokacin komawar mu Nijar ya yi, ba tare da ta yi aure ba. Addu'a kawai za ka yi mata Abba, domin Allah yana saurin karɓar addu'ar iyaye akan 'ya'yansu. Shikenan Muhammadu, Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alheri a rayuwarta. Amin Abba, tana aji nawa ne? Tana shekarar ƙarshe, Abba ya faɗa. Haɗe da miƙewa, ya sauke green tea ya zuba a cups. Sai tururi yake, ya zuba siga kaɗan, ya miƙa wa Ansar kwaf ɗaya. A hankali Ansar yake kurɓar green tea, saboda zafi da yake, yana sha Abba na bashi labarin Anal. Ansar yana shanye green tea, ya dira cup cikin girmamawa. Ya dubi Abba, bara na shiga ciki Abba, na gaida su Gireni. To Muhammadu, a fito lafiya. Ansar ya amsa da cewa, Allah ya sa. Ya juya a natse ya shiga part ɗin Gireni. A falo ya tarar da ita da littafin Izziya, ta ƙwame medical glass tana karatu. Tsaye yana kallonta, ya kwashe da dariya. A firgice Gireni ta ɗago, sannan a hankali ta ijiye littafin hannunta, ta zare ear glasses ɗin idonta. Ta dubi Ansar ta galla masa harara. Kai shaƙiyi, ni kake yi wa dariya? Dole na yi miki dariya Gireni. Kin ga yadda kika taƙarƙare kina karatu? Sai ka ce zamanin da kike cikin ganiyar ƙuruciyarki? Lallai tsohuwan nan kin mana wayo. Ni ma ya zama dole na koma Islamiyya. Ya ƙarasa magana haɗe da zaunawa kusa da ita. Dariya Gireni ta yi. Ba dole na taƙarƙare ba, na fi wannan daƙiƙiyar matar taka, wacce ko hizib 10 babu a kanta, sai ɗan banzan faɗin ran tsiya. Uhum uhum, Gireni, kar ki yi wa matata sharri. Ba sharri nake mata ba, gaskiya ce nake faɗa. Ga malama a gida, a maimakon su dinga zama tana ɗaura musu karatu, tunda sun ƙarƙara zuwa Islamiyya, shiririta ta hana su. Ansar ya girgiza kai, takaicin ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Gireni, lamarin yaran ne sai addu'a, especially Zuhura, domin gara Nadiya sau dubu da ita. Gireni ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi. Bari kawai Ansaru, hannunka ne baya ruɓewa ka yanke ka yar. Da tuni na ce ka haƙura da auren Zuhura. Babban takaici na da al'amarin Zuhura, rashin kula da addini. Lokacin sallah yayi ta yi zamanta tana latsar waya, har sai wata sallah ta riski wata, sannan ta haɗe su ta gama ta kai tsakiyar dare tana latsar waya, ba tare da ta yi sallan isha'i ba, sai da safe ta yi ta. Wannan bala'in da me yayi kama? Mahaifiyarsu tana kallon wannan taɓargazar da suke tafkawa, bata iya kwaɓar su ba, sai ka ce 'ya'yan ido. Shi kuma Sa'idu baya iya ayyana komai, ta riga ta shanye shi. Hatta da girki yaran nan ba su iya ba. Sai dai Anal ta shiga kicin su kuma su hakimce falo suna latsar waya. Ba su san cewa kansu suke ƙwara ba.
Duk namijin da ya auri Anal wallahi ya yi dace da mace ta gari mai nagartacciyar tarbiyya. Anal ga hankali da natsuwa, ga ladabi da biyayya. To masu sauraro, bari mu.